Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya karɓa mana kyawawan ayyukanmu na alkhairi, ya gafarta mana kurakuranmu da zunubanmu da taƙaita mu, ya ƙara mana imani da himma da ikhlasi, ya kuma rufa mana asiri duk inda muka shiga muka fito duniya da lahira. Kamar yadda muke roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da kyakkyawan ƙarshe idan ajalinmu ya zo. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alai. Kuma sabuwar shekara da aka shiga a yau, Allah sada mu da dukkan alkhairin da yake cikinta, ya kare mu daga dukkan sharri da fitinun da suke ciki. Allah Ubangiji ya ba mu ikon aikata abubuwan da Allah zai sanya mu a cikin aljanna, ya kare mu daga wuta gaba ɗaya. Da yardan Allah subhanahu ta'ala, kamar yadda muka faɗa, yau muna 1 ga watan Muharram na wannan shekara ta hijiriya sabuwa da muka shiga 1447, wanda ta yi daidai da 26 ga watan 6 na shekarar miladiya 2025. Rana ce ta biyu da muke karanta nan littafi mai albarka, Kitabu Tauhid, wallafar Sheikh Saleh ibn Fauzan al-Fauzan. Mun karanta muƙaddimarsa a jiya, bi ma'ana gabatarwansa. Yanzu za mu ci gaba da shiga babi na farko. Za mu shiga albabul awwal, babi na farko. Abinda za mu karanta a ƙarƙashin wannan babin, taken shi shine al-inhiraf, asali yanda aka samu wato zamewa daga barin tafarkin Allah, ko karkata daga barin tafarkin Allah, ko abin da ya haifan wa ɗan adam ɓacewa daga barin tafarkin Allah. To shine za mu karanta al-inhirafu fi hayatil bashariya, ɓacewa ko kaucewa tafarkin Allah a rayuwan tarihin ɗan adam. Walamhatun tarihiyatun, da takaitaccen tarihi. Lamha shine brief history, brief abin nan history shine lamha. Aka maka abu a taƙaice, wato takaitaccen tarihi anil kufri, game da kafurci, yadda kafurci ya faru, wal ilhad, da ilhadi wa Allah. Ilhadi shine opposite ɗin annifaq, munafurci. Munafurci shine ɓoye kafurci a zuciya da bayyana imani. Shi kuma ilhadi shine bayyana kafurcin ma ƙarara kawai, babu kunya, ba a ganin kowa da gashi a ka. To za mu bayani shi ma tarihi a taƙaice da ilhadi ya fara a rayuwar ɗan adam, da kuma shirka, wan nifaq, da munafurci. Shin shirka ce ta riga zuwa wa ɗan adam, ko tauhidi ne ya fara zuwa ɗan adam a rayuwansa, kafurcin ne ya zo daga baya da shirkar? Wanne ne daga cikinsu ya fara zuwa wa ɗan adam? Tauhidi ne ko shirka ko kafirci? A ƙarƙashin wannan babi mai albarka an kacalcala abubuwan kamar haka. Alfaslul awwal: al-inhirafu fi hayatil bashariya, asalin abin da ya sabbaba wa ɗan adam ɓacewa daga tafarkin Allah. Na biyu, za mu yi bayanin shirka, ta'arifuhu wa anwa'uhu, da kuma ma'anan shirkan da kashe-kashen shirka da nau'o'in shirka. Sannan mu ɗauko kafurci, mu ji menene kafurci shi ma da kashe-kashensa. Sannan mu ɗauko annifaq, munafurci, mu ji ya yake da kuma shi ma rabe-rabensa. Sannan kuma gaba ta biyar a ƙarƙashin wannan babin, bayanu haƙiƙati kullum minal jahiliya. Za mu ji bayanin haƙiƙanin kalman jahiliya mai take nufi, ko alfisku, fasikanci, me yake nufi, addalalu, ɓata, me yake nufi, arriddatu, sannan mu taɓo ridda, wa aksamuha, da kashe-kashen riddan, Da kuma hukunce-hukuncen kowanne daga cikin kason. Za mu fara da yardan Allah subhanahu ta'ala da gaba ta farko, al-inhiraf, shine kaucewa ko zamewa daga tafarkin tauhidi a riƙe shirka. Me ya kawo farkon abin da ya sa ɗan adam ya zame, ya bar Allah, ya kama ɓata? To za mu taɓo shi a taƙaice fi hayatil bashariya, a rayuwar ɗan adam. Malam Fauzan, Allah masa rahama, ya ce, ba don ya mutu ba yana nan, ya ce khalaqallahu al-khalqa li'ibadatihi. Allah fa ya halicci halittunsa gaba ɗaya, duk wata halitta da take gani da Allah ya halitta, Allah ya halicce ta ne da nufin ta bauta ma Allah. Tsuntsaye da kake gani, Allah ba ya halicce su don su riƙa shawagi suna tashi a sama su sauka inda suke so. Allah ya halicce su da manufa, manufar ita ce su bauta ma Allah. Bishiyoyi da muke gani, Allah ya halicce su ba don su yi ‘ya'ya su ba da inuwa a faskare su a yi girki ko abin, a'a, su ma Allah ya halicce su ne don su bauta masa. To duk wata halitta da ka gani a duniya, Allah ya halicce ta ne don wannan manufar. Shi yasa Allah ya ce wa in min shay'in illa wa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahu. Babu wani abu, in ji Allah, wata halitta da kake gani face tana tsarkake Allah, tana masa tasbihi, tana gode masa. Sai dai ku ba za ku gane wani ba, ba za ku gane wani ba. Yanzu da za ka ji tsuntsaye a gidanka suna cir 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 cir, ka ce tsuntsaye ne suke damuna da kuka. To haka su riƙa maka kuka kullum, da safe kuka, da rana kuka, da yamma kuka, da daddare kuka. Da kaji sun yi motsi ka ce kuka. A'a, wannan ƙara akwai na ibada, akwai na ibada. Wa yusabbihu ar-ra'du bihamdihi wal mala'ikatu min, hatta tsawa da giragizai, inji Allah, suna tsarkake Allah, suna gode ma, suna subhanallah walhamdulillah, subhanallah walhamdulillah. Wa sakharna ma'a Dawuda aljibala wat-tayra yusabbihna ma'ahu wat-tayra. Mun hore wa Annabi Dawuda duwatsu da tsuntsaye, duka suna tasbihi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Duk wata halitta, in ji Allah, tana tsarkake ni. Shi yasa mala'iku ma suka ce ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka. Ya Allah, ka ce mana zaka halicci dan adam, in ji mala'iku, inni ja'ilun fil ardi khalifa. Ya Allah, zaka ka mai zubar da jini, mai barna a doron ƙasa, alhalin muna maka tasbihi, muna gode maka kullum, muna tsarkake ka, subhanallah walhamdulillah, subhanallah walhamdulillah. Namu bai isa ba ya Allah, sai ka kama ɓarnata ‘yan adam a doron ƙasa, su riƙa kidnapping, suna robbery, suna zubar da jini, suna ƙwaƙule idon jama'a, suna sace yara, suna tona makabarta, suna kaza kaza kaza. Sai Allah ya ce musu inni a alamu, na san abin da ba ku sani ba. Ba kowa ba ne hakan. Cikin ‘yan adam ɗin akwai annabawa, akwai manzanni, akwai siddiƙai, akwai shuhada, akwai as-salihin, mutanen kirki. Duk da cewa masu ɓarnan sun fi yawa, amma laisu sawa'an. Ko Yahuda ma Allah ya ce ba daidai suke ba. Akwai ummatun qa'imatun ko yatluna ayatin lahi ana al-laili wa hum yasjudun, suna sujada, suna karanta ayoyin Allah. To shine khalaqallahu al-khalqa li ibadatihi, sirrin halittan dukkan wata halitta don a bauta wa Allah. Ba wai Allah ya halicci duniya don annabi ba ne, wannan is wrong, kuskure ne. Allah ya halicci duniya da waɗanda suke cikinta don a bauta wa Allah ne. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ba wai an halicci kowace halitta don annabi ba ne, no. Wannan ba haka ba ne, wannan wuce gona da iri ne, wuce gona da iri ne, alguluwu ne fil anbiya'i, guluwi, extremism. Kamar yadda mutane Kiristoci mabiya Annabi Isa suka ɗaukaka shi, suka mai da shi ɗan Allah, suka mai da shi cikon Allah, daga ba suka ce Allah ne. To al'umman nan su ma akwai inda suke ɗaga annabi ma su nuna ba ɗan adam ba ne. Wannan wuce gona da iri ne. Annabi salsale ce innama ana Abdullah faqulu Abdullah, ni bawa ne na Allah.
Ina alfahari a kira ni bawan Allah. La tatruni, kada ku ɗaga ni wuce matsayina da Allah ya ajiye ni, kama atratin nasara ibna Maryam, kama yadda Kiristoci suka ɗaga Annabi Isa ɗan Maryam. Wa hayya lahum, bayan Allah ya halicci halittarsa don su bauta masa, wa hayya lahum, sai Allah ya tanada musu ma yu'inuhum alaiha, duk wani abun da zai taimaka musu wajen yin ibadan nan sai Allah ya tanada. Duk wata ibada, sallah sai ka yi alwala, sai Allah ya tanadi ruwan. Wankan tsarki sai ka yi wanka, Allah ya tanadi ruwan. In babu ruwan ya tanadi ƙasa. Duk abin da ka sani zai taimaka wa halittun Allah wajen su bauta wa Allah nan, sai da Allah ya tanada musu duk abubuwan da za su taimaka musu wajen bauta. Min rizqihi, kuma Allah ya daga arzikin Allah. Layya ba ta yi sai da rago ko? Allah ya halicci ragunan ga sunan da shanu da bahimatul an'am ɗin. Duka ga sunan. Suna, layya, hadaya, duk ga sunan. Komai da zai taimaka maka kai ibadan nan, Allah sai da ya tanada shi. Qala Allahu ta'ala, Allah ya ce, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ni ban halicci aljanu da mutane don wata manufa ba, illa liya'budun, sai dai don su bauta mun, su kaɗaita ni wajen bauta. Kuma Allah ce, ma uridu minhum min rizqin, ni ba na son wani arzikinsu. Ni ban halicci ɗan adam don su azurta ni ba. A'a, kai ne za ka sayi bayi, ka sayi kaza don ka samu arziki, ka sayi motoci don su riƙa azurta ka, ka gina kamfani don ya riƙa azurta ka. Ni kuma na yi halitta ne ba don a riƙa azurta ni ba, in ji Allah, don a riƙa bauta mu. Ba na buƙatan wani arziki daga wani kowa. A'a, antumul fuqara'u wallahu huwal ganiyyu ko? Allah shine mawadaci, ku ne mabukata. Wa ma uridu an yut'imun, ba na buƙatan wani ya ciyar da ni, ban buƙatan wani ya ciyar da ni. Inna Allaha huwar razzaqu, lalle Allah shine mai azurta kowa, as-samadu dhul quwwatil matin, kuma ma'abocin ƙarfi mai tsanani. Saboda haka shi Allah yut'imu ne wala yut'amu, shine mai ciyarwa, ba a ciyar da shi. Ina fata an gane ko? Ballantana ɗan adam ya ce ni na gaji da biya, duk ran da zan zo sallah sai na biya 500. A ce salloli khamsu salawat ɗinan da muke yi, a zahar 200 ne, sallan safe 200, la'asar 200, magariba 200, isha'i 200. Kullum ya ka ba da su ka shigo masallaci. To da wani ya bar da an daɗe da barin masallaci, ni na gaji gaskiya, ni na gaji, wallahi ni na gaji. Ko kana da miliyan 10 fa, kullum sai an karɓi ₦100 a gida in za ka fita, ban ₦100, babu kaza, nawa ne 100 ne, wata rana sai ka yi zagi. Daga kai kullum kawai da Allah bani bani. 100 100 ne fa, kuma kana da miliyan 10. To bani banin ne ba daɗi, gara a ce maka ka 100,000 ka aji. To kawai a riƙa cire ɗari ɗarin kullum, ka samu ka saki. Kaga cire 100,000 ba zai maka wahala ba ko? To amma 100 yau, 100 gobe, jibi 100, gata 100, kaga duk in ka tara fa ba zai wuce 10,000 ba ko? To akwai ran da in an kira sai ka ɓata rai, dalla sai na dawo. Kullum ba ni ba ni. Ina ɗan adam akwai gajiya ne, akwai gajiya. To da a ce ibadan nan biya ake a yi ta, to da an ce musulunci yana da tsanani. Allah ce to ban buƙatan kwabon kowa, ko ban buƙatan a ciyar da ni, in ji Allah. Ku ku zo zan ba ku, zan azurta ku, zan ciyar da ku. Wan nafsu, ita rai, shi rai, bi fitratiha, a yanda Allah ya halicci ɗan adam, ya halicci ransa, ya halicci zuciyansa. Idza turikat, da za a bar mutum plain baya interacting, baya abun cakuduwa da mutane. Misali, A ce wata mace yanzu za ta haihu, sai a kai ta ƙungurumin dajin da babu ɗan adam, babu kowa. Tana haihuwa a ɗauki jaririn a sa shi a wani ɗaki a ƙarƙashin ƙasa a kulle shi, sai bayan shekara 30 a fidda shi. To da ka je ka same shi, za ka same shi asali a masanin Allah ne. Domin Allah da ya halicci ɗan adam sai ya yi programming ɗin sanin Allah a ƙwaƙwalwan shi, shine alfitra, alfitra salima. Automatically kawai ya san mahaliccinsa. Haka Allah ya halicci ɗan adam. Bayan da za a iya halitta maka idonka lami lafiya, a haife ka a haka, ƙwaƙwalwanka lami lafiya, hannunka lami lafiya, sannan kuma ƙwaƙwalwanka ya sa wani abu a ciki ba Allah ba, ya sa shirka a ciki, ai ba lafiya ba. Ai komai naka lafiya, sai dai hankalinka ne kawai za a sa wani Allah a ciki. To kaga ai mutum bai kammala ba. To da Allah ya halicci ɗan adam komai nashi garo da ya zo duniya, to haka nan ma ƙwaƙwalwansa Allah sai ya yi installing tauhidi da sanin Allah. Shi yasa ake cewa da za a haifi jaririn a ƙarƙashin ɗaki baya haɗuwa da kowa, shi kaɗai, ran da ka cire shi za ka ciro shi a masanin Allah ne, ba mushiriki ba, a masanin Allah da baya haɗa Allah da kowa ne, a mai dogaro da Allah ne. But influence na mutane, influence, yanzu da za ka haifi yaron Bahaushe gaba da baya Bahaushe a Kano, sai ka ɗauke shi ka kai shi ƙasashen Inyamurai, da wani yare zai tashi? Da wace al'ada? Da wace ɗabi'a? Da wace tufa? Da wace culture? Amma asalin shi gaba da baya menene? Me yasa ya tashi da wancan? Influence, interaction, cuɗanya da shi da yake. To haka ɗan adam ma an halicce shi plain, ba abin da ya sani sai Allah. To cuɗanyuwa da masu bauta ma gumaka, cuɗanyuwa da masu shirka, cuɗanyuwa da masu bidi'a, cuɗanyuwa da shi yasa shi ma sai ya tashi yana ɗauke da wani abu ɗin. Amma da za ka bar shi ba zai haɗu da kowa a rayuwansa ba, ko dabba ba zai gani ba, inda aka haife shi nan a ɓoye shi a ƙarƙashin ƙasa, wani gida a ƙasa, ana yana cin abinci da a ajiye mai wani abu. To da zai fita ɗin a masanin Allah zai fito. To it means kenan ashe asalin Allah da ya gama halittar ɗan adam sai ya yi installing masa tauhidi da sanin Allah shi kaɗai la sharika lahu a kwakwalwansa. To cakuɗuwa da mutane ne, shi yasa manzo Allah yake ce kullu mauludin yuladu alal fitra, ko kowane jariri ana haifan shi ne akan sanin Allah. Fa abawahu yumajjisanihi, yuhawwidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisani. Iyayen shi ne idan yaro jariri ya tashi ya tarar da su a Yahudawa, sai ya tashi a Bayahude. In ya tarar da 'yan gidansa da iyayensa a Kiristoci, sai ya tashi a Kirista. In ya same su a Majusawa masu bauta ma wuta, sai ya tashi a Bamajusi. In ya same su a mai tauhidi a sunna, sai ya tashi da wannan. Shine wan nafsu bi fitratiha, da za a bar rai a yanda take fiyo ɗinta, idza turikat, a ɓoye shi a wani gu, kanan muqirratan lillahi bil ilahiyya, za ka ga ran da aka fito da shi yana tabbatar wa duniya da kaɗaituwar Allah, shi kaɗai ba shi da abokin tarayya. Mahabbatan lillah, kuma da za ka samu zuciyan shi cike yake da son Allah. Kuma ta'buduhu la tushriku bihi shay'an, zai bauta wa Allah ba tare da ya haɗa shi da kowa ba, zai riƙa jin Allah a zuciyansa. Walakin yufsiduha, sai dai me yasa yake ɓata me ke ɓata tunanin ɗan adam ɗin? Wa yanharifu, ya kauda shi, biha an zalika, daga tafarkin sanin Allah, shine ma yuzayyinu laha shayatinul insi, ko shine abin da shaiɗanun mutane suke ƙawata wa mutum. Shaiɗanun mutane su ƙawata wa mutum. Ɗanka yana zaune lami lafiya, sai ka je wata anguwa, ko ɗanka yana zuwa wata anguwa, sai shaiɗanun matasa su ƙawata masa shaye-shaye, su nuna masa baka da matsala in kana sha. Yakan tafiyar da baƙin ciki da ɓacin rai da frustration, desperation, mene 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 ne, ka sha kawai, za ka ji ka a sama wallahi, za ka samu bacci haka. Ya kaga sun ɓata shi. Da za su je su zauna Su haɗu da shayaɗunil insi, 'yan club, to sai sun sanya shi a tafarkin club. Ya kaga kullum gidan rawa yake, club ko sinima ko wajen shan giya. Allah rufa mana asiri. To ma yuzayyinu laha shayatinul insi wal jinni, abin da shaiɗanun mutane da kuma na aljanu suke ƙawata wa mutum. Kamar yadda na ga muku kwanaki, mutum taron dangi ake masa. Akwai shaiɗanun mutane, su suna zuwa maka physically, gaba da gaba. Ya baba, ana harka fa yau a Naf Club, ana harka Ogbalande fa, layi lazi ana cashewa. To ni ai ban da nama shi ya ce kakka damu, akwai da cinka da shanka da abin da za a kashe na ɗauki. So kawai mu je wallahi tallahi. To ka duba, shi zai zo maka physically gaba da gaba. Shi kuma na aljani zai zo maka ta zuciya ne, ya riƙa tsegunta maka, yana ƙawata maka. Sai ka ga mutum ya ruf, kamar wani ne ya kira shi, kai zan ɗan fita kaji. Za ka ina? Kai zan ɗan zaga kaji. La na ji takura a zaman gidan. Zan ɗan zagration, zagration. To akwai abin da shaiɗan ya masa huɗu ba, shi yasa bai da ajandan fitan tun da safe ai. Amma yanzu da yake shaiɗan ya yi pumping, ya yi whispering masa, ya abin nan, daga ga ruf kawai kamar wani abu ne ya cije shi, ruf ya miki. Kai zan ɗan fita, zan ɗan fita. Sai kun ganni kawai, ina ya ce sai kun ganni kawai. To akwai abin da shaiɗan ya abin nan masa. Ina fata an gane ko? Shine wala ma yuzayyinu laha shayatinul insi wal jinni bima yuhi ba'dhum ila ba'dhin zukhrufal qawli ghurura. Su shaiɗanun mutane da shaiɗanun aljanu akwai communication, suna zantawa da juna. Wannan yana yi ma wannan wahayi, wannan ma yana masa. To sai ka ga sai su zayyana wa ɗan adam abinda ba daidai ba, zukhrufal qawli, sai su zayyana masa magana da zai riƙa yi gururan tare da ɓadda shi, tare da ɓadda shi. Wani sa'i sai su nuna matashi ko su nuna wa mutum shaye-shayen nan shine daidai abin da ke kawar da baƙin ciki. Idan ka ce a'a, sallah ake ce a'a, wannan in ka sha za ka ma yi bacci kuma ba ka tunanin komai, za ka ji ma ka ƙoshi. Domin wani wanda ya tuba daga shaye-shaye ce in ana sha ba ka ma jin yunwa, ko da za ka yi kwana 2 kuma za ka yi ta bacci, ba ka damu da kowa ba. Ina fata an gane ko? Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. So fa tauhidu, shi tauhidi ɗin nan markuzatun, an dasa tauhidi ne fil fitrati, a cikin tunanin mutum da kwakwalwansa. Allah ya dasa tauhidi, ya dasa tauhidi. Kaga idan ka sai sabuwar kwamfuta, farkon abin da kai installing shi zai zauna. To haka nan kwakwalwan ɗan adam bayan Allah ya gama halittan shi, farkon abin da aka installing masa shine sanin Allah ɗin, shine tauhidi a kwakwalwansa, tauhidi a kwakwalwansa. Yanzu ka samo yaro ɗan shekara 3, ɗan shekara 3 ko 4, ka tambaye shi waye Allah, bai sani. Waye ya halicci sammai da ƙasai, bai sani ba. Shi dai fa in ka matsa mai zai ce mama da baba kawai, domin nan ya san abinci da tuwon shi yake fitowa. Shi komai nashi baba ne. To amma idan kana son ya koma fitira ɗin, kaɗan zane shi kaɗan, ya ɗan jira ɗari, zai ce wayyo Allah na, wayyo Allah na, wayyo Allah na. Ba zai taɓa ce wayyo babana ba, ba zai taɓa ce wayyo mamana ba. Me yasa? Yanzu da yake ya shiga difficulty, ya shiga wani raɗaɗi, sai asalin sai fitiran shi ta riƙa referring ɗin shi, ba mai fidda shi fa sai wa? Sai Allah, wayyo Allah na, wayyo Allah na, Allah ya isa kawai, mugu kai, sai Allah ya saka mu, Allah ya isa. Da zai yi shiru can ya ɗan ci abinci ya tashi, ka zo zo, waye Allah? Bai ma san ya kira wani Allah ba. Raɗaɗi ne ya sa fitiran shi ta kai shi yana neman agaji wajen Allah. Amma idan ya wuce wannan raɗaɗin, ya wuce ya dawo kawai, waye kaza? Babana ne kawai, shine superpower a wajen shi kawai. Waye kaza? Mamana ne, mama kawai, mama kawai. Shi yasa za ka ga wani abu yana tsoratar da yaro Wajen baba shi zai gudu ya ɗafe kawai, yana ganin in ya zo nan fa, to ko atomic bomb ne ya tsira aka harbo mai, inda ya ɗafe wuyan mahaifiyarsa, komai ma ya tsira kawai, ko kuma in ya dawo gida ya tsira. Ina fata an gane ko? Amma kana taɓa yaro za ka ji wayyo Allah. To shi yasa Allah yake jaraban ɗan adam. Wani idan aka ba shi lafiya na shekara 5 baya ko ciwo ko raɗaɗi, to za ka ga wani fa idan ya shiga duniyan nan da ƙyar ma yake tuna Allah, ko ya yi tasbihi ko ya yi hailala. To shi yasa wani sai a ɗan ɗora a ɗan turo mai rashin lafiya mai tsanani na wata ɗaya, ko ya kwanta a gida bai iya fita, ko kuma a yi admitting ɗin shi a asibiti. To nan kan kullum za ka ji ayyo Allah, ayyo Allah, ayyo Allah, subhanallah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, la haula wala quwwata, sannu yawa, ayyo Allah. Kaga yanzu ai an samu ɗan wata ɗaya da ya kira Allah, shi ma sai da raɗaɗin ya zo masa, amma yana fallewa yana warkewa. Ina su la haula la quwwata, su subhanallah, su astaghfirullah da ake faɗa a can da ƙyar ka ji shi. To shi yasa wani sai in an taɓa mutum sai kaga ya ɗan da hanya, ana ɗan tafiya, ana ɗan tafiya, kaga can ya sake hanya, sai a taɓa shi kaga maza ya dawo Allah ɗin. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ce idan Allah yana son bawansa da alkhairi zai riƙa jarraba shi da ciwo, riƙa jarraba shi da ciwo. Na fata an gane ko? Wa shirku, shirka ita ƙari'un, daga baya ce shirka ta zo ta shigan ma ɗan adam. Amma farko abin da ɗan adam ya sani a rayuwansa bayan halittansa shine tauhidi, mahalicin shi ya sani. Shirkan ne ta zo daga me? Daga baya. Wa dakhil, shirkan daga baya ta shigo masa, amma inda bata shigo ba tauhidi ke. Ƙala ta'ala fa'aqim wajhaka lid-dini hanifan. Ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka seta fuskanka akan addinin Allah hanifan na tsantsa wanda babu shirka. Kaga addinin Allah tsantsan da babu shirka, to shine asalin fitratallahi allati fatara nasa alaiha. Ita ce fitrar Allah da ya halicci ‘yan adam a kai, shine sanin Allah shi kaɗai, addini tsaftataccen da babu shirka babu bidi'a. La tabdila li khalqillah. Haka Allah yake halittan bayinsa, baka taɓa samun wani canji. A ce Allah ya halicci bawansa yanzu yanzu aka hura mai rai amma sai ya sa mai shirka a kwakwalwan shi, no. Tauhidi Allah yake sa masa. Tauhidi Allah yake sa masa. Shi yasa idan muka je, ina jin cikin suratu Al'an'ami ne ko Araf, Allah ya ce wa idh akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim zurriyatahu wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala shahidna an taqulu yawmal qiyamati innama ashraka aba'una wa kunna dhurriyatan min ba'dihim afatuhlikuna bima fa'ala al-mubtilun. Lokacin da Allah ya halicci annabi Adam, ya gama halittansa, ya hura masa rai, sai Allah a ƙur'ani ɗin sai ya ce sai ya bugi gadon bayan annabi Adam, spinal cord ɗin shi. Da ya buge shi sai ya zaro dukkan halittan da za su fito daga tsatson annabi Adam. Ga sunan kaman ƙwayan zarra, ƙwayan atom, irin kuma ɗin nan wanda kaza in tana kwance sai dai ka ji abu na tafiya amma da ƙyar ka gan shi. To haka Allah ya ciro su kaman ƙwayan zarra. Wa ashhadahum ala anfusihim, Allah ya ce musu wane ne ni? Ina son ku ba da shaida da bakinku da harcinku. Ba ni ba ne Allah mahalicinku? Ƙalu bala shahidna. Suka ce ya Allah mun shaida, kai ne Allahnmu abin halittanmu. Kun shaida, eh kun shaida. An taqulu yawmal qiyamati, karfa un tura ku duniya ku mance da wannan alkawarin na cewa ni Allah ne kaɗai ya cancanta a bautawa. An taqulu innama ashraka aba'una, innama an taqulu yawmal innama a ashraka aba'una wa kunna dhurriyatan min ba'dihim. Ai iyayenmu ne suka jawo mana shirka, mu ai mu zurriyansu ne bayan sun zo.
Afatuhlikuna bima fa'ala al-mubtilun. To sai Allah ce kun shaida, eh, ni za ku bauta wa, eh, ni Allah ni kaɗai ne. Sai Allah ya mai da su a cikin spinal cord na Annabi Adam. To shi yasa sai aka riƙa haifo mu ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya. Kowa yana zuwa da wannan alkawarin sanin Allah shi kaɗai ne makaɗaici abin bautawa wanda babu abin tarayya da shi. So da ɗan Adam in ya girma ya girma ya fara barin hanya, sai Allah ya tunatar da shi: alam a'ahad ilaikum ya bani adama Allah ta'budu shaitana innahu lakum aduwwun mubin wa ani ibuduni hadha siratun mustaqim. Shin ba kun manta alkawarin da na yi da ku ya ku ‘yan Adam cewa kada ku yadda ku bauta ma shaiɗan ku barni? Kun manta da agreement da covenant da yarjejeniyar da muka yi cewa wa ani ibuduni, ni za ku bauta wa in kun zo duniya, haza siratun mustaqim, wannan ita ce tafarki, shine tafarki madaidai. Kun manta? Da ɗan Adam ya fara sai Allah ce alam ahad ilaikum Allah ta'budu shaytana innahu lakum wa ani ibuduni haza siratun mustaqim. Kun manta alƙawarin da muka yi tun kuna tsatson Annabi Adam? To duk da haka dai sai an bauɗe wa Allah ɗin. Saboda haka shirka daga baya ta zo ta tarar da ɗan Adam, amma ɗan Adam asali tauhidi da kaɗaita Allah ya sani. Ina fata an gane ko? Wa qala sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzo Allah sallallahu alaihi ya ce kullu mauludin yuladu ala alfitra. Kun ga hadisin ɗazu. Kowane jariri da ake haifa ana haifan shi ne akan tauhidi da sanin Allah. Fa abawahu yuhawwidanihi, iyayen shi ne suke mai da shi ba yahude in su aqidan yahudun suke bi. Aw yunassiranihi, ko su mai da shi nasara kirista idan iyayen Christianity suke yi. Aw yumajjisanihi, ko su mai da shi ba majuse masu bauta ma wuta idan iyayen aqidan su kenan. Sai ce fal aslu, asali origin ɗin ɗan adam fi bani adam at-tauhid, abunda suka sani suka gada tun fil azal, tun asalinsu tauhidi suka sani, tauhidi suka sani. Waddinu, addini kuma huwal islam, shine musulunci, shine miƙa wuya ga Allah, total submission. Mutum ya miƙa wuyansa da rayuwansa da komai nashi ga Allah, bai da option, bai da sai yanda Allah ya yi da shi. Kul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Shi yasa Allah ce ka gaya musu ya Muhammad, inna salati, duk sallolina da addu'o'ina da nake yi, wa nusuki, da duk ibadun da nake yi da yankan da nake duk a matsayin ibada, wa mahayaya, da dukkan rayuwata da yanda zan gudanar da ita, wa mamati, da mutuwa na da abin da zan mutu a kai gaba ɗaya, lillahi rabbil alamina, na Allah ne. Na miƙa shi ga Allah, duk yana hannun Allah Ubangijin talikai. Kuma la sharika lahu, bai da abokin tarayya. Wa bidhalika umirtu, da wannan ne Allah ya umurce ni tun ina cikin mahaifiyata. Da shi da na zo duniya na zamanto awwalul muslimin, ina cikin farkon masu miƙa wuya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kaga rayuwanka ka yi surrendering ɗinta ga Allah. Shi yasa a rayuwarka akwai wata ibada da Allah in ya tashi nema a wajenka sai ya nemi kuɗi. Wata ibadar sai Allah ya nemi ranka, shine jihadi. Ya ce ka je jihadi, fa yuqtaluna wa yaqtuluna, ka kashe a kashe kai ma. Abinda na nema a nan ranka ne, jininka na nema, shine jihadi. Wani gun a nemi kuɗi, wani gun a nemi lafiyarka, wani gun a nemi kaza, a nemi kaza, nau'ukan, wani gun a nemi ka jin yunwa kawai, yunwanka ake so, shine wata Ramadana. E, yunwa kawai, kada ka ci abinci daga fito alfijir zuwa faɗuwar rana. Ga ibadun nan daban-daban daban-daban ga suna. To addinin musulunci, addini huwal islam min ahadi Adam, musuluncin nan ko tun zamanin Annabi Adam musuluncin nan ake yi, alaihi salam. Wa man ja'a ba'dahu, da duk waɗanda suka zo bayan Annabi Adam, Musuluncin nan suka yi. Min zurriyatihi, daga zurriya Annabi Adam ɗin, ƙurunan ɗawilatan, zamanuka masu yawa. Shi yasa ƙala ta'ala, Allah ce kanan nasu, duk mutane tun zamanin Annabi Adam sun kasance ummatan wahidatan, al'umma ce dunkulalliya guda ɗaya akan tauhidi. Al'umma ne dunkulalliya akan tauhidi. Fa ba'atha Allahu nabiyina, sai Allah ya aiko musu annabawa suna musu albishir saboda su riƙa aikata ayyukan alkhairi. Wa munzirina, suna musu gargaɗi saboda su guji ayyuka na menene? Na sharri. Su guji ayyuka na sharri. Lokacin da Annabi Adam ya sauko, annabin Allah ne. Kuma shine Allah ya ce ma mala'ikunsa zai sauko da khalifansa a doron ƙasa. Menene khalifa? Shine wanda zai wakilci Allah, ana gudanar da rayuwa akan tafarkin Allah. Wakilin Allah ne Annabi Adam, wanda za a riƙa tafiyar da al'amura. Shi yasa Annabi Allah ya ce wa Annabi Adam, qulna habitu minha jami'an fa imma ya'tiyannakum minni hudan faman tabi'a hudaya fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Tace Annabi Adam, ku sauka gaba ɗaya kai da Hawwa'u. Fa imma ya'tiyannakum minni hudan. A wani ƙauli aka ce da kai da Iblis da ya ɓadda kai ɗin duk ku sauka ƙasa. Idan kuka sauka ƙasa, fa imma ya'tiyannakum minni hudan, ni zan turo muku wata shiriya, zan turo muku manual na rayuwa yanda kuke tafiyar da rayuwanku da dokokina. Kaza kar ku yi, kaza haram ne, kaza nike so, kaza nike so, banda kaza, banda kaza. Ga yanda tsarin rayuwa, ga yanda za ku gudanar da kasuwanci da zamantakewa da auratayya da kaza da kaza. Faman tabi'a hudaya, wanda ya bi wannan shiriya ta ɗin, guide ɗina, to fala khawfun alaihim, babu tsoro a gare su ranar da za su mutu. Wala hum yahzanun, ko ba za su yi baƙin cikin barin wannan duniyan ba. Wa man a'rada an zikri, amma duk wanda ya juya wa shiriya ta ɗin nan baya, fa inna lahu ma'ishatan banka, zai gamu da rayuwa ƙuntatacciya, rayuwa ta ƙunci, ta taƙaici, ta bala'i da musiba. Wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ama, mu tada shi a gobe kiyama a makaho. Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Ya Allah, me yasa ka tada ni a gobe kiyama a makaho? Da ina gani na garau a duniya. Yace kadhalika atatka ayatuna. Dalili shine mun turo maka ayoyinmu, inji Allah, fa nasitaha. Kamance da su a harkar rayuwanka. Haka kake rayuwa kawai, kai baka san haram ko halal ba kawai. Wa kadhalika al-yawma tunsa. Mu ma yau za mu mance da kai, inji Allah. Za mu yi bris da kai. Allah yana mantuwa, baya mantuwa, ma kana rabbuka nasiyan. Amma menene mancewa da shi din? Fala yukallimuhumullahu yawmal qiyamati wala yuzakkihim wala yanzuru ilaihim walahum azabuna. In mutum ya zo maka kan baka kalli inda yake ba, baka yi mai magana ba, baka kula shi ba, ka juya ɗaya gefe, ai za a ce wane ya mance da ni. Ko ba haka ba? Kai ga wani nan, share shi da Allah. Ai ya ganka ɗin, mancewa da kai kawai yayi, mana ya kauda ido. Duk wani abin da ake samu ta hannun shi ya ce kai ku mance da wannan, bi ma'ana banda kai kenan. Shine wala yukallimuhumullahu yawmal wala yanzuru ilaihim wala yuzakkihim. Tunda Allah bai maka wannan ba, to walahum azabun alim, dole azaba ta biyo baya. Allah rufa mana asiri. Wa awwalu ma hadatha ash-shirku wal inhirafu anil aqidati fi qaumi Nuhin. Da mutane suna tafiya akan zamani annabi, domin Annabi Adam shine farko ya da ya sauko shi da Hawwa'u, waɗansu ya tarar ba shi ba ne. Su ne farko a duniya, su suka yi ta hayayyafa, suna haifun ‘ya'ya tagwaye, ɗa namiji, ɗa namiji, ɗa namiji. To dukkansu suna tashi ne a aƙidan Annabi Adam ne ai. Aƙidan Annabi Adam, aƙidan Annabi Adam aka yi yawa, aka yi yawa, har aka samu wani zamani da Annabi Adam ya rasu. Zamani ya yi tsawo, ya yi tsawo, mutane suka yi nesa da karantarwar Annabi Adam, sai aka fara kaucewa hanya a zamanin Annabi Nuhu. A lokacin Annabi Nuhu yana Tsakanin jama'a. Sai Allah ce, Annabi Nuhu, na baka assignment, ka mai da mutanen da suka fara ɗan kauce hanya, sai ta su akan tafarkin babansu Annabi Adam. To haka aka samu farkon annabawa da manzanni shine Annabi Nuhu. Walaqad auhayna ilayka wa ila Nuhin wan nabiyina min ba'dihi. Duk wani annabi da ka sani mai wa'azi, mai manzo, bayan Annabi Nuhu ne. Annabi Nuhu ne first. Annabi Nuhu ne first. Kuma ka duba, lalle an kauce ɗin, domin Annabi Nuhu sai da ya shekara 950 yana kiran mutane su dawo, abu ya gagara. Daga ya ce, "Rabbi inni da'autu qaumi laylan falam yazidhum du'a'iya illa wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adhani wastaghsaw thiyaban wa asarru wastakbaru thumma inni ja'awtuhum thumma inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israra." Allah, na kira su dare da rana, na kira su a ɓoye, na kira mutum privately a gidan shi zan same shi a sirrance, na kira su in public. Duk lokacin da suka ganni na zo zan musu wa'azi, sai kaga an yi haka, an toshe kunne, ko mutum ya ɗauko babbar rigan shi ya rufe kanshi kawai haka, ga ustaz na zuwa zai dame mu. Saboda haka ya Allah, ga addu'a roƙon da nake so ka mun: la tazar alal ardi minal kafirina. Allah, kar ka bar wani gidan kafiri ko da ɗaya a doron ƙasa yana existing. Duk ka gama da su, hadda ƙananan, hadda jariran, domin idan ka bar su, la yalidu illa fajiran. Yawa, in ka bar mace ɗaya, to duk abin da za ta haifa fajirai ne, kafirai. Shi yasa aka yi na aka shafe su gaba ɗaya, ba abin da aka bari. To Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. So a wannan lokacin zamanin Annabi Nuhu aka fara samun kaucewa daga kan aƙida. Fakana alaihi salamu awwala rasulin. Annabi Nuhu a nan kenan ya zamanto shine farkon manzannin Allah da Allah ya aiko zuwa ga mutane. Shine inna auhayna ilaika kama auhayna ila Nuhin wan nabiyina min ba'dihi. Duk wani annabi ko manzo bayan Annabi Nuhu ne. Qala Ibnu Abbas: kana baina Adam wa Nuhun alaihi salat asharatu qurunin kulluhum alal Islam. Yace tazaran da take tsakanin Annabi Nuhu da Annabi Adam shekara 1000 ne. Asharatu qurun, ƙarni 10. Ƙarni shine shekara 100, to ƙarni 10 ne tazaran. Kaga mutane sun yi 1000 years suna kan tauhidi ko? To daga zamanin Annabi Nuhu suka fara shirka, to sai aka tada Annabi Nuhu a lokaci aka ce ya zo ya saita su, maza maza ya tattaro su ya mai da su kan tafarkin da Annabi Adam ya mutu ya bar su a kai. Kulluhum alal Islam, dukkansu akan musulunci suke. So da yardan Allah za mu dakata akan wannan gabar. Za mu dakata a wannan gabar. Za mu tashi ƙala Ibnu Abbas innan kana baina Adam wa Nuhun alaihi salam asharatu kulluhum alal Islam. To kun ga tun zamanin Annabi Adam da ‘'ya'yan shi da jikokin shi da kuna har shekara 1000 musulunci ake. Musulunci ake. Ina fata an gane. Na'am.